Baba Suda, Sarkin Labari.
Aikin ɗamara take so ta kuma samu, amma a gidansa an hana ta saboda wayan gama an bambanta.
Aka dinga zuga babanmu da yayi na haka aka hana ni, amma yau ina son da a ce ma za a bani a yanzu zan je in yi.
To wata dai bahaushiyar ‘'yar Hausar ta ce, ai a cikin ido ake tsawuriya da da yanzu ba ɗaya ne ba.
Kuma sannan ma ni aikin yana burge ni saboda za ki ga yawanci ba mata sai maza.
Wani ɗan Fulanin Tudun Wada can wajen dajin Falgore mulla ɗan Fulani. Ya zo Kano ziyara, an kai shi kantin ‘yan birni, ya ji me ya ji, ya ce a radu ko bai sai da saniya ba sai ya siyar da raƙo ya dawo.
Tun yaushe ma yau ma na ce a daina baki ba ruwa. Nan tsakani na da nan gun 1,800 daga Tudun Wada zuwa Kano. Zan tsaya in ɓata kaina lokaci. Ko a mahin ɗina ba na ta wun ayyashi a kwanar Dawaki ban ƙaraso saboda ƴan karota.
Ita kuwa wata budurwa, bayan an kawo kuɗinta an saka rana ana shirin biki, ta yi juyin mulki ta sauya saurayi.
Habbai mu ma an yi kwatsam sai wata rana muka haɗu da wani saurayi. Ya kasance ɗan gayu mai naira, ya ɗauke min duk wata buƙata ta. Duk abin da na ce min ya nema. Sai wata rana sai ce zai kawo kuɗi. Kawai sai na amince na ce ya kawo.
Ka ji mai kwaɗayin ‘yan abubuwa, wai ga mai kuɗi a hannuwa zai bi wanda yake kokwanto ƙila waƙala ya samu ko kuma ba zai samu ba. To sai dai amma maji ko an shafa fatihar ko kuwa a'a, ku dai kai, ku zo mu je cikin shirin tare da ku gaba ɗaya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Talata, jajiberan Laraba ta bawa ranar samu. Wadda gabanin mu nitsa cikin shirin za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Kwamitin da ke taimakawa ayyukan 'yan sanda da ke nan jihar Kano PCRC ya ce yanzu haka ya baza jami'ansa na farin kaya su sama da 33,000 a sassan jihar domin taimakawa wajen samar da tsaro yayin gudanar da bukukuwan sabuwar shekara mai kamawa da ta Kirsimeti. Shugaban kwamitin PCRC din na jihar Kano, Alhaji Ali Hassan T. Bayero, ne ya bayyana hakan yayin zantawarsa da wakilinmu Abubakar Sabo a ranar Talata. Yana mai cewa jami'an nasu za su shiga cikin al'umma ne sanye da farin kaya domin sanar da jami'an tsaro, musamman ma na 'yan sanda, abubuwan da ke faruwa a sassan jihar Kano. A nan kuma tsohuwar ministar jin kai da kare afkuwar bala'i ta ƙasa ta mayar da martani kan wasu rahotanni da ke cewa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta kama wani ɗan kwangila da aka yi zargin ya halasta kuɗin haram har naira biliyan 37 a binciken da take yi. A cikin wata sanarwa da ta wallafa a shafukanta na sada zumunta, Sadiya Umar Farouq ta ce rahotannin ba komai ba ne face wani yunkurin bata mata suna. Shugaban ƙungiyar matasa musulmi ta ƙasa reshen jihar Kano Kamya, Comrade Imam Muttaka Abdulmalik, ya ce ƙungiyar su za ta ci gaba da tallafa marayu da masu ƙaramin ƙarfi domin rage musu wani raɗaɗin rayuwa da ke damun su. Comrade Imam Muttaka ya bayyana hakan ne jim kaɗan bayan karɓar rantsuwar kama aiki, inda ya ce babban burinsu shine tallafa masu ƙaramin ƙarfi har ma da matasa. Hassan Mamuda Ya'u daga sashin labarai.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun mahimmancin tanadin al'amura daban-daban kafin su ƙaraso.
Da saƙon Abban Hanif Gemu ‘yar gaya za mu fara, inda yake cewa, Baba Suda kenan, ai ya zama dole a dinga yin tanadi, domin an ce ba a fafe gora ranar tafiya. Tanadi ai abu ne mai kyau, da fatan za mu ƙara yi. Daga Liti mai shago Shinkafi Gora. To Baba Suda, ko lahira ma sai an yi mata tanadi ballantana duniya. Allah ka samu dace. Sako daga Ma'azzam mai caji Rano. Salamun Baba Suda.
Tanadi a wannan rayuwa ya zama tilas tunda komai babu sauƙi a wajen malam talaka, in ji saƙon Sagir Saga 'yar gaya. Muhammadu Azare kuwa cewa yake, ni ko bani da hidima a gabana, ina yin tanadi saboda yau da gobe. Suda, tanadi abu ne mai kyau tunda yanzu rayuwar ta yi tsada, in ji saƙon Siraja 'yar gaya. To Baba Suda, Allah ya samu dace. Tanadi shine rayuwa, musamman wannan lokaci da ake fama da tsadar rayuwa. Sako daga Sharif Kamal Dukawa. Sakon Ummita Sharifai cewa yake, da fatan za mu kasance masu tanadi. Da saƙon Halifa yar gai za mu karkare inda yake cewa, Baba Suda, gaskiya tanadi yana da matuƙar amfani domin a fita kunya.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun mace bahaushiya da aikin ɗamara ne, ka san wasu na ganin wai aikin maza daban da na mata. Su mata suna wajen sanyin murya ‘yan alallaɓa a yi kwalliya da kwarkwasa, to idan kuma ba a nan ba sai dai ko a kicin wajen ɗa'ami. Amma dai a ce mace da aikin ɗamara ta sa dogon wando ta ɗaura kwankwaso ba ya riba ɗan kwali ta sa takalmi sau ciki kuma cikin maza tana fareti wai ai abin bai dace ba ma ba daɗin gani.
Na so in zama, amma a gidanmu da irin familin mu haka, ya za a ina mace in zama, ba za a bar ni in yi ba. Aka dinga zuga babanmu da yayi na haka aka hana ni. Shikenan sai aka sai na tafi wata makarantar, na je na wani course ɗin daban, amma yau ina son da a ce ma za a bar ni a yanzu zan je in yi.
To ko su ‘yan matan namu na Hausa irin su Lantana da Ladidi da Jummai za su yi aikin ɗamarar?
Gaskiya ni dai a ra'ayina babu, na fi son ma in ga namiji. Ni in na ga mace ma haushi take bani in tana yin aikin. Ai aikin maza ne ba na mata ba. Kowa dai ya danganta da yanayin yanda yake so, amma ni dai gaskiya ba shi ba ne ba.
Gaskiya ba zan iya ba, saboda ina mace kuma sannan zo in dinga aikin ka saka uniform ba hijabi, sai dai ka saka hula kuma kana tibi-tibi a wannan kana yar Bahaushe, ai ba zai yiwu ba.
To ra'ayi dai an ce riga ne kuma duniya zaman ‘yan marina kowa da inda ya sa gabansa. Domin dai wata bahaushiyar ‘yar Hausar ta ce, ai a cikin ido ake tsawuriya da da yanzu ba ɗaya ne ba.
Eh, zan iya aikin mana saboda ni ma in ƙwato wa 'yan uwana mata haƙƙinsu, kuma sannan ma ni aikin yana burge ni saboda za ki ga yawanci ba mata sai maza. To ni gaskiya abin ya burge ni.
To ko su kuma iyaye za su bari ai aikin?
Ni dai gaskiya ban taɓa barin 'yata mace ta yi aikin ɗamara ba.
Me yasa?
Sabida cuɗanya da maza.
Gaskiya zan iya barin 'yata ta yi aikin ɗamara saboda gaskiya mu a 'yan arewa abin alfahari ne, saboda mafi yawanci 'yan arewa ba a barin 'ya'ya mata su riƙa irin wannan abun, kuma abu ne mai kyau saboda idan muna da 'ya'yanmu 'yan arewa mata, idan aka kama mata, kin ga mata ne za su iya zuwa su yi sashin ɗinsu kuma su duba su su ga matsalarsu.
Ni gaskiya ba zan iya barin 'yata ta tafi wata jihar ba a gabana ba ta je ta yi aiki saboda yanayi na rayuwa.
To jakadiyar labarin dai Aisha Tukur Fagan ta kuma jiyo ta bakin malamai magada annabawa dangane da aikin ɗamarar agun ‘ya'ya mata. Malam Ali ɗan Abbaya abin yake.
Aikin ɗamara ga mata ba shi da wani illa, tamkar aikin likita ne da mata suke yi domin kulawa da 'yan uwansu mata. To haka ɗauki aikin ɗamara shi kanshi yana da buƙatar a samu mataye waɗanda yake zai zama na cewar suna kula da ɓangaren mata, kamar inda ake tsare mutane, kamar inda ya zama na kuma za a je a gayyato mutane irin wannan da sauransu. Wannan da akwai buƙata da kuma yanayi na bincike, wannan akwai buƙatar waɗannan masu ɗamara. Kuma kamar yadda aka sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita yaƙe-yaƙe kuma mata sun tafi tare da su akan ayyukan da ya kamata cewa su yi, kuma wasu ma daga ciki har sun taimaka wajen wato kai hari ga wasu waɗanda yake makiya Allah ne, kamar irin su Ummu Ammara, Nusayba bint Ka'ab. To da su da ire-iren su waɗannan sun yi gwagwarmaya. Da haka babban abin da ya buƙata shine mace ta sani shari'a tana kiyaye martabarta da kuma mutuncinta. Ya kamata ta san darajarta da mutuncin kanta, ya zama da cewa ita ma ta kiyaye kamar fita, kar ta fita ta tsiraici, kuma kar ya zama da cewar ta je tana karerayar murya, kada kuma ya zama da cewa ta tana kalle kallon maza. To wannan duk bai kamata ba. Da haka idan dai za a kiyaye abu shari'a abu ka'ida, to wannan ba shi da wani illa a cikin addinin musulunci. Ya kamata mata su dinga shiga irin wannan aikin.
To yanzu kuma sai muhawarar da mutane suka yi a Facebook a kan batun tare da jakada Ahmad Garzali Yakubu.
Real Abu Bayero na ganin a gaskiya wasu iyayen ba za su bar 'ya'yansu su yi aikin ɗamara ba, wasu kuma abu ne mai sauƙi a gare su. Tunda Malam Ibrahim Khalil ya ce fahimta fuska. Muhammad Ahmad Salah ya ce wallahi rayuwa ce ta sa dole ake barin su su je. Fatan mu dai shine Allah ya sa mu gama lafiya. Musbahu Awake ya ce ai daman wannan ya saba da koyarwar addini a dai ɗan ƙaramin ilimi na, musamman ta yadda suka yi cuɗanya da maza barkatai. Zahardin Lawan Magasawa ya ce gaskiya Baba Suda ba sosai ba, duba da yanayin da rayuwa ta canja, Allah ya samu dace. Kamis Sadiq Maniga yake cewa wannan gaskiya kamata ya Hausawa su farka, amma ko ni da zan samu wata soja ko 'yar sanda aiko da na yi wub da ita, to Allah ya sa ka dace. Hassan Sale Ƙofa ke cewa ni ma dai ina da 'ya mace zan barta, ku tashi lafiya. Madarsa Aliyu Magasa ke cewa tabbas wannan matan suna so, amma iyayen ne ba su cika amincewa su yi ba, Allah ya samu dace. Nabi Faruk Sumaila ke cewa ba su da mata da yawa suna son aikin ɗamara, amma wasu iyayen sun yi wa aikin fahimta ta daban. Muna fatan iyaye su rinka barin 'ya'yansu suna aikin domin taimakon kai da kai. Sanata Larai Salamatu take cewa ina son aikin shi yasa na shiga. Alhamdulillah, fatan ma Allah ya sa mana albarka a ciki. Wato guda kenan cikin masu aikin ɗamara a wannan ƙasa da ke taimakon ƙasar kai da kai, ita ce ta bayyana ra'ayinta. Muhammad Tahir yake cewa basu da gaskiya yanzu Allah ya kamu zamani da maza ma ba su cika buri ba, balantana mata, mu dai ka bar mu a kasuwa kurum. Daga nan sai fita a guje. Hamisu Bala Hamisu Garko ya ce ita ɗiya mace gidan mijinta shine dar, kun da uba ne ba zan bar 'yata ta yi ɗamara ba. Kamilu Hassan ya ce gaskiya aikin ɗamara bai dace da mata, musamman musulmai. Daga nan sai ya fita a guje, wataƙila da tantama akan zancen nasa. Wasu kenan daga cikin saƙonnin rayuwanku masu sauraro akan wannan maudu'i. Gare ka sauran ɗinki.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995, muna dakonku. Kuma daga batun matan Hausawan da aikin ɗamara sai kuma rahoton matasa da sana'a tare da jakadiya Ummi Bala Ahmad.
Sana'a wata aba ce da ke rufawa al'umma asiri, musamman ma wajen ɗawainiyar rayuwa ta yau da kullum. Kuma sana'ar hannu sana'a ce da ke haɓaka tattalin arziki da kuma hana zaman kashe wando a tsakanin al'umma da matasa. Wannan ta sa muka zanta da wasu matasa da ke da mabambantan sana'o'i a nan Kano.
Yanzu a matakin da nake, ina da karatu diploma, amma kuma ban damu da sai na yi aikin gwamnati ba gaskiya. Ni ina ɗinkin mata ne, kuma alhamdulillah ɗinkin matan nan yana tafiya yadda ya kamata. Kullum muna aiki, muna taimaka ma yara sosai da sosai.
Ni dai sana'ar da nake sana'ar rodi, kuma gaskiya in na yi ina ɗan taimaka iyayena, ni ma zan ci in sha a ciki har in taimaka ma abokanaina.
Ai ni wannan sana'a ba abin da bata yi min ba. Na yi aure a ciki, na yi gida har da abin hawa.
Sana'ar gini nake yi. Gaskiya sana'ar ta ba abin da zan ce da ita, don ta zama ita ce komai nawa. Ita na mallaki muhallina, kuma har na mallaki wani ma. Ga kuma yara ana tare da su, an koya musu sana'o'i, za su kai akalla mutum 10. Wasu ma sun mallaki gidaje.
A ɓangaren iyaye, kowace gudunmawa da ƙwarin gwiwa suke ba wa matasa?
Ina ƙarfafa masa gwiwa idan na gan shi yana ɗaukan bulo ɗin nan ko kwanon aiki, daɗi nake ji, farin ciki nake. Idan yayi kuma yana bani ya bi mahaifinsa, ya shi ma wa kansa abu. Wallahi ina jin daɗi, ina shi musu kuma albarka, Allah ya daɗa buɗa kowa.
A gaskiya ni ina ƙarfafa musu ƙarfin gwiwa akan sana'ar hannu, saboda sana'ar hannu yana da muhimmanci. A yanzu so tari zaka ga an gama makaranta babu wani aiki da za a yi, dole dai sana'ar hannun za a kama.
Shin ko me masana tattalin arziki suke cewa akan batun? Ga Dr. Abdulnasir Turawa Yola.
Wannan yana da alfanu sosai kuma yana kawo ci gaban tattalin arziki, kuma wannan zai kawo ci gaban tattalin arzikin Najeriya. Kuma an fara ganin amfanin haka ma tun a ƙididdigar da ta fita kwanan nan da hukumar NBS da ta nuna kusan kaso 80 na mutanen da suke aiki a Najeriya ba sun wai dogara da aikin albashi ba ne, wato ma'ana suna yin ayyukan hannu ne da sana'o'i da wasu abubuwa makamantan Haka kuma wannan shine abin da ya kamata, kuma shine hanyar da za a bi a magance rashin aikin yi. Saboda haka wannan abu ne da zai samar da aikin yi ga ɗimbin matasa da ba su da aikin yi, sannan kuma zai ƙara wa gwamnati haraji. Duk lokacin da aka ce aikin yi ya yawalta, to za ka gani cewa gwamnati harajin ta zai ƙaru, sannan kuma za ta yi amfani da shi wajen yin aikin ci gaban ƙasa da walwalar al'umma.
To sana'a dai aka ce sa'a. Ummi Bala Ahmad, Baba Suda.
To, ai gwara dai matasan su kama sana'ar maganin zaman kashe wando, kun ga mu ma mun tafi kasuwa mu ɗauko tal marabanmu. To, a nan kuma wani ɗan Fulanin Tudun Wada ne can wajen dajin Falgore Mulla ɗan Fulani. Ya zo Kano ziyara, aka kai shi kantin ‘yan birni, ya je ya ji me ya ji, ƙarshe ya ce aradu ko bai sai da saniya ba zai sai da ragonsa ya dawo.
Tun yaushe ma yau ma na ce a daina baki ba ruwa. Amma nan tsakanina da nan gun 1,800 daga Tudun Wada zuwa Kano. Zan tsaya in ɓata kaina lokaci? Ko a mahin ɗina ba na ta wun ayyashi a kwanar Dawaki ban ƙaraso saboda ƴan Karota. To ai in faɗi ma abun nike ma dai a Najeriya babu irin nan gun faɗi ma abun ya ban mamaki. Kawai ba ruwanka da wani hayaniya, kana mutum abun na dai ka tsitsinto ka tsitsinto ka zo a kama lissafi kawai abun ma ɗan karawa kawai za a yi a ɗan buga kawai dai ka ji yana ƙaraurawa. Na ce kai, nan mutum yana zuwa iya sai da shanunsa ai kuma dai a ce a shekara ɗaya ka so so ɗaya ko so kai in ka zo ma so biyu wata ran gaskiya ka sai da saniyarka. A a a a a. To na rantse da Allah na dawo gun nan dawowa kai ba dole ba ma in ban dawo nan ba ina za ni? Ai ni na samu gurin zuwa. Ai dawowa kai giredi ma asalin ma dawowar rago zan sayar ko kuma in kwashe kayan noma na kamar buhu 5 na dawa haka ko na masara in sayar in sayo zuwa a mara in taho. A in baka zo nan ba ina za ka a duniya? To ga karamar aljannar duniya, ai na aljannar duniya ce.
Wasu fa in sun sai da shanunsu Maka suke tafiya.
To ai Maka daban, Maka wancan gun za ka je ka gano kabarin Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ne. To nan kuma ai rayuwa kake so, ni ma zan ɗauko budurwa ta mu taho mu zo in rinƙa watayawa in huta.
Tabɗijan, ka ji Mullaɗan Fulani da Suda, lalle fa Suda zai sake yi wa Mullaɗan Fulani kome akan wannan taɗi, tunda dai yana nan akan bakansa sai ya dawo ɗin.
Ai dawowa kai giredi ma asalin ma dawowar a in baka zo nan ba ina za ka a duniya? Zan ɗauko budurwa ta mu taho mu zo in rinƙa watayawa in huta.
To yanzu kuma sai rahoton yadda wata budurwa bayan an kawo kuɗinta an saka rana ana shirin biki ta yi juyin mulki ta sauya saurayi. Ka ji mai kwaɗayin ‘yan abubuwa. Wai ga mai kuɗi a hannu ba za ta bi ɗan sa rai ba, hasashen ƙila waƙala ko ya samu ko dai ya rasa, amma sai dai ko an shafa fatiha ko kuwa a'a. Ga dai Sumayya Kabir Muhammad da yadda al'amarin ya wakana ta cikin rahoton da ta haɗa mana akan ɗabi'ar wasu mata masu sauya saurayi da mai kuɗi idan an zo dab da lokacin biki.
Habbai mu ma an yi mun kasance muna tare, kwatsam sai wata rana muka haɗu da wani saurayi. To tun bana son shi ya kasance ɗan gayu mai naira, ya ɗauke min duk wata buƙata ta. Duk abin da na ce min ya nema. To kwatsam sai wata rana sai ce zai kawo kuɗi gidanmu. Kawai sai na amince na ce ya kawo. Iyayena tun ba sa so har na sha kansu suka ce suna so. Kuma ya kasance yana kashe min kuɗi saɓanin wancan wanda muke tare da shi na farkon. Shi yasa kawai na ji shi nake so, kawai shi zan aura.
Wata budurwa kenan da kuɗin sabon saurayi ya ruɗe ta ta rabu da wanda aka sa musu ranar biki da shi a dab da lokacin bikinsu. Hakan ya sa muka ji daga bakin wasu 'yan mata domin jin cewa ko su za su iya hakan.
Gaskiya ni dai zan iya, saboda kana ganin wahala zaka afka mata, ga kuɗi ga naira. Gaskiya ni ko saura sati ɗaya ne wallahi zan iya. Ai tsakani ga Allah ne zan iya.
Gaskiya ni dai ba zan iya auren shi ba saboda tun da ya fara suna kuma tsakani da Allah, sannan wani mai kuɗi ya zo saboda yana kashe min kuɗi in In fara son sa, gaskiya ba zan iya ba.
Wallahi zan iya, saboda mai kuɗi fadar ne a duniyar nan da kuke gani. In mutum yana da kuɗi ya huta. Wallahi zan iya ko menene, kai ko ana gobe ɗaurin auren ne, in dai mai kuɗi ya zo, wallahi zan iya canjawa.
Ni dai gaskiya zan iya, saboda ita rayuwar nan har ga Allah zuciya tana son mai kyautata mata, magana ta domin Allah.
Kan wannan batu ma dai, muka ji ta bakin wasu iyaye, shin ko su a nasu ɓangaren idan 'yarsu ce za su yarda da hakan?
Ai in dai har ya cancanta, ya cika sharuɗin da addinin Musulunci ta tsara akan aurar da ya, to wallahi na bashi, ba ruwana da mai bushashin kuɗi, ya kai can gaba.
Gaskiya zan iya, tunda dai ga wani ya zo da abin hannu, wannan ya fi shi arziki tsaf, zan iya bayarwa.
Gaskiya ni dai ba zan iya tunda already dama an kawo kuɗin yarinya, an musu baiko da wannan saurayi nata mai rufin asiri, kuma daga baya sai wannan mai kuɗi ya fito ka juya wancan baya. Kin ga gaskiya babu adalci a cikin wannan abu.
Akan hakan ya sa muka tuntuɓi masanin al'adar Hausa, Dr. Kamil Bashir Rangaza, malami ne a sashen koyar da Hausa na Kwalejin Shari'a ta Malam Aminu Kano, wato Legal, inda ya ce.
A al'ada za mu iya cewa a bisa asali gaskiya wannan abin baya faruwa, domin a baya idan aka riga aka bayar da mace ko aka yi mata baiko, ya zama cewa an riga an yarjejeniya da wani za a bashi aurenta, aka kawo kaya, har ya zama cewa an iya karɓar wannan kayan, to gaskiyar magana ba a ba ta dama, ba a bari ta zama ta saurari wani. Duk wanda za ta saurara sai dai wanda aka riga aka yi alkawarin wannan auren da shi. To amma daga baya an iya samun wannan yanayin domin yawanci da yawa an samu sakaci daga waɗansu iyayen, kasancewar zamani da kuma kwaɗayi da ake samu daga wajen iyaye. Wata yana kasancewa ma har an kusa yin aurenta sai ya zama cewa an bai wani dama saboda ya zo da kuɗi ko makamantan wannan.
Ko menene illar hakan a mahanga ta addinin Musulunci? Ga Malam Ali Ɗan Abba, malamin addinin Musulunci da ke nan Kano.
Ba daidai ba ne ya zama na cewar mutum ya zo ya samu wani yana neman aure, shi kuma ya zo ya kutse a ciki. La'alla an riga an yi baiko ko kuma an samu daidaito na fahimta tsakanin su ma'auratan, ya yadda ita ma ta yadda. Wannan hani ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya nuni a cikin kitabun nikahi, wanda ya tabbata a cikin littafin Sahih al-Bukhari, cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce: la yakhtubu ar-rajulu ala khitbati akhihi, kada nan mutum wato ya huɗu akan hudubar dan uwansa, ma'ana ya dora zance akan zancen dan uwansa, hatta ya turka al-khatib qablahu, har sai idan wannan da yake cike da farko to idan ya bari ya janye, to saboda haka sai ya shigo, aw ya adana lahu al-khatib, ko kuma ya masa izini ya ce to ya shiga, to wannan shine kadai. To don haka ba daidai ba ne irin abubuwa da ake da sunan latcoma ko kuma nuna gadara da nuna kuɗi da kuma saye dukkanin wasu dangi da waɗanda suke da faɗa a ji domin a ga an tunkuɗe wannan. Wannan ba daidai ba ne.
Da fatan 'yan matan da ma iyaye masu hali irin wannan za a haɗu a gyara, domin Hausawa na cewa gyara kayanka baya zama sauke mu raba. Sumayya Kabir Muhammad, Baba Suda.
Baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Hassan Mamuda ya une jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake rufewa da tammat bihamdillahi na barku lafiya, wassalamu alaikum.